Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo, kashi na 11. Mun yi murnar cika auren mu shekaru 8, wedding anniversary. Kwanaki 3 a tsakani muka tashi da wani tashin hankali na rushe kamfanin Nigerian Airways. Aka kuma sallami ma'aikatan daga aiki babu garatuti, bari a je ga batun fensho. Mun shiga rudani ƙwarai da gaske, amma da yake yadda da kaddara wajibi ne a sharaɗin zaman mumini. Muka haƙurƙurtar da zuciyarmu, muka karɓi wannan kaddara da hannu biyu. Na taka muhimmiyar rawa wajen kwantar masa da hankali a wannan lokacin. Haka aka yi ta zuwa mana jaje tare da fatan Allah ya kawo masa wata mafitan mafi alkhairi. Ba mu shiga matsalar farko ba, domin shi mutum ne mai tara kayan abinci da yawa sosai. Sannan a duk sanda zan yi cefanen kayan su samosa, spring rolls, meat pie, pizza da sauransu. Cefane ne na sosai. Don haka a cikin muke ɗauka mu yi amfani a gida. Kuɗin hayan gida ne ne ɗaga mana hankali don mai tsada ne sosai. Amma da na rintse ido sai kawai na cire a asusu na na biya. Farin ciki kan farin ciki Sali yayi tare da yaba mu. A yanzu da yake zaman gidan komai tare muke yi. Sannan ya ninka soyayyarsa a gare ni tare da kulawa da yaranmu. Zai kai su makaranta, idan lokacin tashi yayi zai je ya ɗebo su. Bayan wani fita ya jima sosai a rubuce-rubucen da nake yi a kafar sadarwa ta Facebook, ya ji hankalin mahukuntan hukumar lafiya ta duniya WHO. Suka gayyace ni ofishinsu, suka tattauna da ni, suka buƙaci sanin matakin ilimina. Na tabbatar musu na yi karatuna na firamare har zuwa matakin digiri. Sannan na karanci ilimin abincin da ya dace da kowane rukunin ɗan adam. Suka ce washe gari na koma tare da dukkan takarduna. Na fito na tarar da shi a mota, na shiga ya ja muka tafi. A hanya ya kalle ni ya ce, ya ake ciki? Da walwala na ce sun buƙaci na kawo credentials ɗina gobe. Ya faɗaɗa murmushinsa ya ce alhamdulillah. Ina ji a jikina Ubangiji zai kawo mana ɗauki. Na taya shi murnar tare da cewa Allah ya biya bakinka. Washe gari tare muka fita da yara, sai da muka fara ajiye sannan muka wuce. Cikin sa'a ko bayan mun shafi awanni 2, na fito ɗauke da takardar ɗauka ta aiki na tsawon shekaru 3. Abin birgewa, sau biyu zan fito a sati. Sai ne musu rubutun da za su dinga ɗorawa a shafinsu cikin harshen Hausa da Turanci. Sau ɗaya a sati. Ba ƙaramin murna muka yi ba, domin albashin mai tsoka ne matuƙa da gaske. Don haka ba wani shiga zulmin rashin aikinsa ba. Ba wani abin da ya canza mana, sai dai shi tunda mai sanya alheri ne sai ya takura. Duk ban shata masa layi da komai nawa ba. Ko biya kuɗin makarantar yara na shekara na biya musu. Don haka komai lafiya lau. Watanni 8 da rashin aikin Sahal, mun je hutu gida Funtuwa, ni da yara za mu yi sati guda. Domin na kwana 2 ban je ba. Na tarar da Abida da su baba ana artabu. Domin ku daga baba babba har baba ƙarami sun haɗe mata kai sosai akan bayan da za a yi su bari ta tafi wata uwa duniya babu aure da sunan zurfafa ilimi. Da ma ce da gidan farko ne da sauƙi, amma yanzu tana da aikin ta tunda likita ce a babban asibitin Funtuwa. Tun shekarar da ta gabata take aiki. To matuƙa sun isa da ita aure suke so ta yi. Idan tana da aure ta tafi birnin Samma ba Ingila ba. Ba Abida ba, ni kaina mamakin yadda baba babba ya shafa wa idan su toka yi nake yi. Domin ko kowa ya san baya iya takure ta. Wataƙila kuma ya hakan ne dan baba ƙarami ya kace ba za ta tafi uwa duniya babu aure ba. Alhalin tana da shekaru 27 tana shirin shiga da 8. Cikin fushi sosai na tarar da ita ba ta shiga shirgin kowa. Kullum tana ɗakinta, ruwan shayi kawai take sha. Amma ganin Amra ya saka ta ɗan sako tare da hira da ita. Yanayin da take ciki sai ya sanya ban ji daɗin hutun ba. Domin tun fil azal ita da ya Munira su ne cikon farin ciki na a gida. Na fi shakuwa da su akan 'ya'yan mahaifina. Tun mami na min sababi har ta haƙura ta kame bakinta. Musamman da a yanzu duk cikin yaranta ba wanda yake gatanta ta irina. Yayi Suleiman ne fi na dama a cikin mu, shi kuma ba a ƙasar yake ba, yana Germany. Tun da ya kammala karatunsa ya zama likitan ido, gwamnatin ƙasar Germany ta riƙe shi na shekaru 3 don yi mata aiki. Amma ya dawo sati 4 da suka shuɗe, don haka zuwan nawa har da yi masa barka da zuwa. Dan da ya kammala wa'adin shekaru 3 sun so ya sake zama, amma ya bijire. Tun da ya nemi aiki a nan Najeriya ya kuma samu da gwamnatin jihar Katsina. Yana cikin likitocin asibitin cikin gidan gwamnatin Katsina. Hakanan yana da ofis a cikin babban asibitin Katsina. Don haka idan zai mata aiki, kuɗi yake turo mata. Ni ko komai take so yi mata nake yi. Haka bana raba ta da kayan ciye-ciye kala-kala. Domin akai-akai nake mata samosa da meat pie na aiko mata da saka a fridge. Tunda a wancan lokacin babu matsalar rashin wuta a Funtuwa. Na ɗauke mata gudunmawa, haka nan ina mata ɗinkuna sosai. Ina haɗawa na yi musu da momi, amma dai na mami ne sha kundum. Don haka na samu sassauci sosai a wajenta. Ta daina tsananta mu akan sha'anina da Sa'abida. Ta daina min shagube. Ta daina bakarar da lamarina.
Tunda ya gamsu lamarinta shine gaba a wajena har mahaifina kuwa. Da ranar da muka je muna ɗakinmu na sashen mami, na kalli Abida na ce, yanzu Abida, menene abin fushi ne har haka? Ki huce ko kuma ki fitar da miji, tunda idan har mijinki zai bai ki, ai kuma ba sauran a ce za a hana ki yin abin da kike so. Ta ja ƙaramin tsaki ta ce, ban samu wanda nake so ba, ni dai kawai su baba sun taƙaice ni. A wannan marar wani namiji ne zai yadda daga aure na tsallake na tafi na bar shi? Su sun kasa fahimta aure fa ba wajibi ba ne mutukan mutum zai kame. Akan me za a min da bai irin haka ne? A tausashe na ce, suna son kimaki na ki iyalan, aure ai sutura ne, rufin asiri ne, ta hanyar saka ɗaya zuri'a take yaɗuwa. Ta kawar murya ta ce, kun haifa min, na ku sun ishe ni. Na ce, to tunda kin samu a ABU ɗin ki a nan ɗin mana. A taƙaice ta ce, nan ɗin ma sun ce sai na tsayar da miji sannan zan yi. Ni kama gaskiya an takure ni. Ni fa jina nake yi dakila ce. Don ku yana wahala gaske na ji sha'awa, bari har na gundura da zamana haka. Menene a cikin aure ne banda jidali? Haka kawai ina cikin zamana na jefa kaina a garari. Ba dama kuma ka zo gida a saurare ka sai dai a ce ka yi haƙuri, su ma haƙurin suke yi. Dariya ta so su ce min, wai tana zaton ita dakila ce. Amma na maze, domin a halin da take ciki idan na kuskure ne mata dariya, za mu hau sama mu faɗo ni. Na cije ni ce, ki ba dakila ba ce Abida. Dan dai kin kulle zuciyarki ne akan rijalu. Amma da kin samu wanda yawa zuciyarki kutse na ban mamaki, za ki tabbata ke ba haka kike ba. Ta zuba min ido ta ce, sannu mai gado, masaniya komai akan mace da namiji. Na tuntsire da dariya domin gaba ɗaya a ofula take. Kuma so take sai na gasgata ita bata cikin jerin mata masu sha'awa. Washe gari har azahar ban ga yaya Suleiman ba. Na kalli mami da muke zaune a falo na ce, yaushe zai zo na gan shi ne? Na kasa samun wayarsa. Mami ta muskuta ta ce, ina ganin gobe Alhamis ta dawo tare da babanku. Na ce Allah ya kai mu ya kuma kawo su lafiya. Ta amsa da amin. Washe gari ko tare da babu ƙaramin saka dawo. Na jima ina karewa yayi Suleiman kallo, domin ya zama zabgigen saurayi na ƙasaita. Kamar ni na da shi sun sake bayyana ƙarara. A tsaye yake cak. Bambancin ya fi yaya asa da haske. Ba fari ne kamar ni ba, amma kuma ba za a saka shi a sahun baƙaƙe irin su baban Bilkisu ba. Hoton fuskata na gani a fuskarsa sai bambancin gemu da kuma hasken fata ta da sauran abubuwan da za su bambanta jikin mace da namiji. Amma tabbas muna matuƙar kama da juna. Na tafi lissafin shekarunsa domin shekaru 6 ya ba mu. A lokacin shekarunsa 33. A wancan lokacin gani ake yi ya zama tuzuru, domin dukkan sa'aninsa da ma wanda ya girma sun yi aure har sun haihu. Tun fil azal ya Suleiman ɗan gaye ne, kuma ɗan boko ne na gaske. Amma da ya dawo na fahimci ya samu ci gaba mai yawa. Ya goge da ilimi da kuma wayewar rayuwa. Sanda suka iso ni da Abida muna farfajiya haraba wajen adana motoci. Gidan yayi Faruk za mu je yini. Da girmamawa muka gaida baba ƙarami, ya kalli Abida ya ce, Maryam, kin huce? Kin daina fushin? Ta ɗauke kai tana fushi fushi kunya kunya ba tare ta tanka ba. Ya ce, ato, gara ki san matakin ɗauka. Don kuwa tabbas ba magana wata makaranta kuma sai a ɗakin ki. Ke ko sha'awar ƴan uwanki da kike ganin su da yaran su ba kya ji? Da shagwaba ta ce, to baba su duk sun samu mazan, ni kuwa fa. Ya zabi da ya mata da uwa tare da yin kanta zai kai mata bugu. Ta yi masa ta guce ta falfala. Bata tsaya ba sai da ta ba da tazara sannan ta tsaya tana ɗan haki. Ya ce mutane ne suna zuwa wajenmu da suna sun ganki suna so. Kina yin tsallan albarka kina faɗin ba da yawunki suka zo ba. Ta kasa amsa masa, ya ƙofa ya ce, wannan karan ko ni ko ke, na gaji da iya shegenki. In ma jinal ashku ne a kanki, za su ci iyayensu. Don ko na shirya yin arangama mai zafi da su. Daga ni har yayi Suleiman muka kwashe da dariya. Domin yadda baba ya furta jinnal ashkun akwai ban dariya ƙwarai da gaske, yayin da ita kuma ta shamar. Haka muka tafi gidan yaya Faruk tana ta gunguni, ita ba ta da mashinshini. Don ko duk wanda ake lissafin sun zo da sunan suna santa ba jarumai ba ne ba. Ba kuma mijinta a ciki. Dan ta yi imani da akwai mijin da kaddara ta zaɓa mata a cikinsu. Da tun ta yi auren ai. Muka isa gidan yaya Faruk, muka tare yana shirin tafiya gidan gona. Ya dinga marabtar mu cikin barkwanci. Haka ma matarsa, domin yanzu kama gaisuwar girma da arziki muke yi, ta daina tsananta min. Ya zauna ya ce, to gaisa da matar gidan ku sha ruwa. Sai mu tafi gidan gonan mu yi na a can, ko sarauniyar Shaiba. A duk sanda ya ce hakan har cikin raina nake jin suna. Tare da tasowa al'amura masu yawa a kansa. A sanye na ce, to yaya Faruk? Ya saka ni ya ɗauki mai sunansa da ya bacci tun a hanya. Yana faɗin, my name sake. Tashi ga yaya Faruk Senior. Na murmusa ba tare na ce komai ba. Ya kalli Abida ya ce, autan mumi, wai yanzu baki wuce ba ne? Ta sake zambar baki amma bata tanka ba. Ya sassarta ya ce, inda kin san akwai wanda yake son ki, ki ba shi dama mana.
Babu wacce su babu suka ɗaga mata kafa irin ki. Ina ji miki kada ki wa kanki sanadin da zaki ji sun bada auren ki ga wanda suka ga ya dace. Ta murmusa ta ce, ba magana a yi min auren dole ya faru. A wannan ƙarnin da ilimi na? Ta girgiza kai, tabbacin ba mai yiwuwa ba ne. Na zuba mata ido ba tare da na furta komai ba, wato Abida asalin feminine ce. Ya Faru ke kalle ni ya ce, rigunan jikinku sun yi min kyau. Ban cika ganin abayas irin haka ba a nan. Abida ce, Bilki ta siya mana a wajen Umma Asla ana Asla. Egyptian abayas ne, ka san su ne original. Ya ce gaskiya sun yi kyau sosai, ni ma zan bai ke siyo Jamila irinsu. Haka muka ranka muka nufi gonar Ladi Farms da kwandon abincinmu, matarsa ta haɗo mu da shi. Yanda muka zo a motar Abida, haka muka shiga, ta ja muka yi gaba, yayin da ya shiga tasa ya bi mu a baya. Gaba ɗaya gidan gonar ya sake haɓaka, dukiyar dabbobi kala daban-daban a ciki iya ganinka. Haka nan an gyara ta gyara na musamman domin har zuwa ake yi da sunan yawon buɗe ido. Sosai ake hada-hadar kasuwanci a ciki. Madara da yogurt ɗin da ake sarrafawa a cikin manyan kuɗaɗe ne masu matuƙar nauyin gaske. Hatta ƙwai a kullum ana ɗiban sama da na 30,000, banda wanda suka fashe. Shi ya saka ma'aikatan wajen su ma yawa ne da su tamkar me. An samu ci gaba ta hanyar samarwa matasa masu yawa aikin yi. Yayi Faruk ya sake zama babban mutum, kuɗi ya zauna masa. Duk da shi kaɗai ne a Funtuwa cikin yayyanmu, amma yana cikin daula. Dan idan kana gidansa ma sai ka zaci kana Abuja ne cikin rukunin unguwannin masu daraja. Dike da na san Ladi Farms girmanta ya kai ƙurewa, amma a wani ranar da na shiga cikin shekaru na hankali, ina kuma cikin nutsuwa sosai. Na tsorata da irin girmanta da tarin dabbobi da shuke-shuke. Dan yanzu har ƙaton rumbun abinci an gina, ta yadda ake adana kayan amfani da ake nomawa a ciki. Jikin mangwarori suka yi fakin, muka yi shimfiɗa muka zauna. Gaba ɗaya wajen yabanya ce ga damshin ƙasa, a dalilin da safiya da maraice sai an jona tiyo a duk inda aka yi shuke-shuke, ko ina koriyar ciyawa take. Da yadda shekarun nan suke tafiya, yayi Faruk bai canza ba. Zama yake cikin mu a raƙashe. Duk mai matsala ta zano masa, shi kuma zai saurare ta da kunnen basira, ya kwantar mata da hankali ya kuma ba ta shawara ta gaskiya. A yau kam Abida ce ta dinga jero musu laifukan mami. Ashe duk inda soyayya Abida ba ta ɓoyuwa a wajen mami, yanzu zaman nasu ya fara tsami. Bisa dalilai guda biyu. Ita mami aure take so Abida ta yi, don haka ta matsa lambar sai ta fito da miji. Bayan haka mafi yawa ba ta bari ta yi ɗinkuna ko saka kayan alatu. Bisa hujja wai maza za su kara tunkarar ta da sunan aure, tunda suna ganin matsayin aikinta da matsayin gidansu. Kaya masu tsada gaske kuma za su ta sake kai ta ƙololuwan matsayi. Yi dariya ya ce, haƙuri za ki ƙara yi. Lamarin iyaye dole a bi su yadda suke so. Sannan ni kaina so nake ki yi auren Abida. Menene ya rage miki ne? Aure kuma shine suturan mace. Duk zurfin karatun da zaki, matuƙar baki da aure. Ki rasa wata kariya da mutuntaka da aure kaɗai ke ba wa mace shi. Ki nutsi ki sassauta burinki, bayan da za a yi ki samu irin test ɗinki. Domin nobody is perfect a cikin wannan rayuwar. Ba walwala ta ce, aure lokaci ne fa ya faru. Kuma ni ba wani dogon buri ko wani tsatsauran ra'ayi na ɗauka ba. Kawai wanda zuciyata ta nutsu ne ban samu ba. Amma ko yanzu idan na samu wanda na aminta da shi, zan gabatar da shi. Akan me za a matsa min har sai na je na auri wanda ba mijina ba ne? Muka kwashe da dariya. Na kasa cewa komai domin yanzu za ta sauke min fushinta da take fama da shi na sani. Ya Faruk ne ya ce, dama ana auren mijin da ba naka ba ne autan momi. Da dukkan zuciyarta ta ce, sosai ma, domin idan na auri wrong person, ai ban auri mijina ba. Domin na faɗa cikin gari da jula-jular duniya. Ya gintse dariya sai ya ce, da ikon Allah na gari zaki aura, albarkacin adalcin da iyayenmu maza suke yi wa iyayenmu mata. Ba za ki aure inda za ki wulaƙanta ba. Fata na ki kwantar da hankalinki, ki buɗe zuciyarki ki fahimci manufar iyayenmu. A nan muka yi sallar la'asar wajen ƙarfe 5 sai ga yayi Suleiman ya iso akan mashin. Yayi Faruk ya kalle shi ya ce, ba ka san yin tuƙi ne? Da walwala ya ce, da ƙafata ne rabin tafiyar. Sai kuma na hau mashin. Domin na ga bakin gate ɗin nan ma shigowa ciki ba ƙaramar tafiya ba ce mai ƙaƙƙiya. Ya Faruk ya ce, ka yi ƙoƙari ka kuma motsa jikinka. Na kalle shi na ce, yayi Suleiman, sannu da zuwa. Dama na ƙosa mu haɗu. Ya zauna yana cewa, ga ni Bilkisu sarauniyar Sheba, in ji ya Faruk. Muka murmusa gaba ɗayan mu wanda Abida da dama ba wani jituwa suke yi ba tun fil azal. Ya kalle ta ya ce, autan momi, saboda Allah har yanzu ma da kika gama ba za mu shirya ba? Tun da na dawo so uku kika buɗe baki kika mun magana fa. Ina rufe baki ta ce, to ai so ukun muka haɗu. Ya ce yau fa. Kai tsaye ta ce, da ba mu gaisa ba? Yanzu kuma na ga zuwanka, sai na ce maka me? Ya girgiza kai tare da cewa, ho Abida. To sannu da yammaci. Ta amsa da faɗin, sannan kare yaya Suleiman. Daga haka ta tsuke bakinta, yayin da ni nake ta faɗin, Allah ya yi Suleiman, ya kamata ka yi aure. Tun baka bari Ansar ya kutso da magana aure zai yi ba. Ya kalla min harara tare da cewa, yayi mana, an faɗa miki ni ina gaggawa ne? Duka ma shekaru na nawa ne? Haka kawai kun damu da maganar society akan aure aure. To idan mutum ya ce ba zai bai shikenan ba zai shiga aljanna ba ne kuke nufi? Nan da nan Abida ta amshe da cewa, yau yaya Suleiman, gara ka zo ka taya ni fahimtar da su. Wace irin masifa ce haka da mutanen da suke da ilimi amma suke rantse idanuwansu da fahimtar komai lokaci ne? A yi ta dama mutum ya yi aure kuma a ce ya ƙi gaba ɗaya. Wai a dole sai sun barranta mutum daga shiga inuwar ma'aikin Allah. Haba, haba, na gaji da ra'ayin Hausawa akan aure. Zama na a Lagos shine mafi daɗi a rayuwata, don bayan da za a tsangwame ka akan aure. Ya Suleiman ya tausasa harshen sa ya ce, "Yo kima da yake daga da tasu kina ɓata ranki a banza. Baki samu wanda ya dace da ke ba, ba kuma za ki yi auren dole ba. Shikenan ki tsaya akan ra'ayinki fakat." Ya faru ya ce, "Kai kuma kallon naka girman kenan Suleiman. Ana shawo hankalinta akan ta ba masu da dama su kwankwasa ƙofar da ta kulle, za ka sake ingiza ta akan ra'ayinta?" Da dukan gaskiya sai ce, "Ba zuga ta nake yi ba, amma ban san a saka ta ta yi roshin." Da haka ya ce, "Yogurt nake son sha." Nan da nan aka miƙa masa gabansa domin tun ɗazu an kewaye mu da shi. Wajen ƙarfe 6 na yamma muka bar gidan gonar, ya Suleiman ya karɓi makullin mota Abida ya shiga mazaunin direba. Ni maza na shige baya, domin a yanzu ban cika son na zauna gaban mota ba. Mutuƙar ba ni zan ja ko baban Amra ne yake jan motar ba. Na san Abida kuma tun fil azal ba ta ƙauna zaman gaba, ta fi gane ta hakim a honest kwana ana janta. Don haka na riga ta shigewa baya. Kan dole ta shiga gaban motar. Inda na sani a shekarun baya ma ya Suleiman bai yadda ya zame mana direba ba. Bare kuma yanzu da ya sake wayewa a aina. Maimakon ya bata cikin gari, sai kawai ya bata bayan gari, wanda nisan tafiya ya sake ninkuwa. Sannan hankali yake tuƙin, ni da shi sai hira muke yi. Yana ta mamakin yadda Amar ta yi tsawon kafa, tamkar ba 'yan shekaru 6 ba. Da kansa kuma ya ce, ko da yake babanta ai dogo ne na gaske, kima kuma ba a magana. Ni dariya tare da cewa, ga uwarta nan a kusa da kai, ni ƙwayya ya faru ce kawai. Ya ce haka ne, amma in an zo magana kama ai dole a jingina wa Sale ita, don kuwa kamar yayi kakinta ne. Ni shiru ban ce komai ba. Jin haka sai ya gyara murya, ya kalli Abida da tunda ta zauna bata ce ƙala kan ba. Ya ce, Dakta yaya dai? Ba su kuyin ta ce fine. Ya murmusa tare da cewa, amma ba cikin yanayi mai daɗi, duk sai na ji ni ma I'm not in the mood. Ta muskuta ta ce, akan me za a takura ni sai na yi aure akan dole? Ba na son kowa. Ni haɗin tafiya karatun nan ma wasu san sun sake nisanta zuciyata da son auren ba ne gaba ɗaya. Da wata irin murya ya ce, to yanzu auta momi, kawai ki haƙuri ki tsayar da miji a yi auren. Ana yi sai ki tafi karatunki. Murya a dashe ta ce, ni ba wanda zan tsayar. Duk zugugun da ake min na ki tsayar da miji alhalin ina samun masoya. Ai duk ba su cancanta ba ne, ba wani jarumin gaske a cikinsu. Ta ja dogon tsaki mai nuna ƙololo takaicin da yake zuciyarta. Ga mamaki na sai jin yaya Suleiman ne cikin wata ƙanƙanuwar murya da za ta kai saƙo cikin zuciya ya ce, Autan momi, ina ganin zan shiga sahun 'yan takara, ko zan yi sa'a na zama jarumin kawai. Gabana ya faɗi sosai don ku na san Abida sarai ba amincewa za ta yi ba. Gashi na lura da gaske ya faɗa santa ba kaɗan ba. Tsawon lokaci muna dakon amsar ta, daga shi uban gayyar da ni 'yar tsurku. Ya numfasa ya ce, kin yi shiru autan momi. A taƙaice ta ce, to me zan ce ne? Baba babba ne ya ce ka neme ni ko kuwa baba ƙarami? Da azama ya ce, ko kaɗan wallahi Abida. Zuciyata ce ta rabu da sanki tunda na duro ƙasar nan. Har yau ban samu sassauci akan lamarin ki ba. A farko na karaya da yadda na ga ake ɗauki ba daɗi da ke akan aure. To amma zuciyata ta kasa jarumta haƙurin da na yi yayi don bana son na takura ki. Tunan ba sa tamkar za ta yi magana, sai kuma ta tsuke bakinta da gitankawar. Cikin taushi da lallashi ya ce, san ki nake tun ba ban gama fahimta hakikanin san ba. Tun kuna ba kori. Idan zaki tuna ranar da ya asar ya zo tare da 'yan sanda suka kame muku ke da baba da Bulki. Tun ranar na kama da sanki, ki bani dama mu tattauna mu fahimci juna. Idan akwai alheri Allah ya amintar da zuciyoyinmu. Ba tsayawa za mu soyayya shiririta ba, don ku dukkanin mu ba yara ba ne. Fata na dai a ce mu dan fahimci juna. Ga mamaki na sai jin Abida ne cikin murya mara amota ce, Allah ya tabbatar mana da alheri. Murna ta kama shi ce, amin amin nagode. Gaba ɗaya kaina ya kulle. Me Abida take nufi? Ta amince ne ko kuwa amsa mai harshen da mu ta baya? Na sani tana iya cewa dan ta ce Allah ya tabbatar da alheri ba shine yake nufin ta amince ko za ta amince din ba. Ya juyo kaɗan ya ce, Bilkisu, ki taya na faɗa wa ki ina son ta da dukkan zuciyata. Idan ta min alfarma ta saka ni a zuciyarta, to zan zame mata masoyi mai wuyar samu a yau.
Cikin karaya na ce, to, Allah ya sa ta amince, domin lamarin nata kan babu sauƙi akan aure gaba ɗaya. Ya numfasa ya ce, ni kuma ban fara son da dan na daina ko na fasa bisa ƙaramin dalili ko hujja mara ƙarfi ba. Da nisa na ce, Ubangiji ya tabbatar da alheri. Ya amsa da faɗin amin. Har muka iso gidajen da yake yi da zantuka da suka shafi karatunsa na likitanci. Sai ya magana uku sannan ta bashi amsa ɗaya a dunkule. Ni na zuba ido ina nazarin su. Sun dace da suna sosai, amma cike nake da zulumin yadda za ta iya cewa kyawunsa ya yi mata yawa. Domin kyakkyawan gaske ne, dogo mai cikakken jiki. Kamar mu ɗaya da shi, sai dai na fi shi fari. Yayin da shi kuma ya fi ta haske, duk da ita tana da duhu. Da ya fakin tana shirin buɗe motar, ya tosa harshe ya ce, tsaya mana, ai ba mu gama ba. Ta kuma ta zauna babu musu. Ni kuma sai basira ta ta toshe, maimakon na fita na ba su waje sai kawai ni ma na fasa fitar na gyara zama. Ya juyo kalle ne ya ce, saboda Allah Bilki, sai na buɗe baki na ce ki ɗan yi excusing ɗina. Na dire ce tare da buɗe murfin ƙofar, ina cewa afuwa. Na fita ne sashen mami, tunda ya yi Faruk na can, wanda shekarunsa 4 a lokacin. Ban sanya suka ƙare ba, ba su rabu ba sai da aka kira magariba. Naga ya fito ya tafi masallaci, ita kuma ta shige sashen su. Ana idan da sallah ya shigo, kai tsaye ɗaki na ya wuce yana faɗin, zo mana Bilkisu. Na tashi na bar su Ansari tare da mami. Ya riƙe kunne na alamun kashedi. Kada ki sake ni jikin farta maganar nan a gaban mami ko yaran can. Sai mun gama daidaitawa za su yi a baki na. Na ce insha Allah kuwa. Amma kaga alamun za ta amince kuwa? Sannan sai ka yi haƙuri da Abida domin tana da wani irin tsatsauran ra'ayi. Ya murmusa tare da yin juyi sannan ya ce, an son ya kamata ba da isa cewa ban yi ba. Ni dariya na ce, to ai ita ba ta son mai kyau fa. Ya zabura ya ce, ƙarya take yi, kawai bata samu tsayayye iri na ba ne. Tunda kuma jarumi take so ai magana ta ƙare, domin ni ɗin jarumi ne ko cikin jarumai. Ni dariya na ce, yaban kai dai babu kyau yayi Suleiman. Ya fita yana faɗin gaskiya na faɗa, ke ma kuma kin sani. Ra'ayinta kuwa idan akan gaskiya take, ai ba ni da matsala hakan. Idan kuma na ga wanda ba zan ɗauke su ba ne, ai ta na zan taka mata birki. Dan ba zan yaudare ta ba bare kuma na yaudare kaina. Cikin doki na tafi sashen momi, a ɗakin mu na tarar da Abida ta fito daga wanka, tana zaune tana tsane jikinta da tawul. Amar na gefen da tana cin cheese, wanda daga ta siyo mata ɗazu a hanya. Inda sanda za mu fita Ansari ya fita da ita gidan yaya Usman. Na zauna na kalle ta sai na ga ta yi kicin kicin da fuska, jikina yayi sanyi, domin hakan alama ce na ba za ta tattauna komai a yanzu ba. A hankali na ce, Abida, ya batun yayi Suleiman kuwa, shi ɗin yayi? Na tambaya cikin tararrabi. Ta matso min ta hau shafawa tamkar ba magana ne mata ba, sai kuma ta numfasa ta ce, kyawunsa ya yi min yawa. In ka cire wannan fashi da wannan ƙasa ya yi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 15. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na faru kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.